Kaga shekaran jiya ai yan arewa suka rinka yi. Akwai kuma shi da kuda idan ya zo za ka ga liƙi yake.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Eh, barka dai.
Madalla, sai na zo. Sanun ku ba.
Eh, barka dai.
Madalla.
Madalla.
Malam Yaushe dan Kano a dan Dan kudu.
Dan kudu. Eh, gatari kuma ba amma yanzu da falli mun haɗa kanmu. Yanzu mun haɗa kanmu da shi.
Saboda jiya wajen auren.
Saboda jiya a gurin ɗaurin auren nan na sanin gidan ɗan Kande, mun ga ba bambanci tsakanin kudawa da arewawa. Babu. Hajiya yan bi mai waina ma a gurin ta rinka yi. Ka gani, ka ga sai mu haɗa kanmu.
Kuna Ba fa wannan ya kawo ne ba yanzu.
Ya zama dole.
Abinda nake so da ku. A gaskiya fi sabilillahi kuna shiga shiri ba shanu. Kuna aikin da ba naku ba. Wanda kuma ni har ƙasar Ingila aka biya min biza, aka shigar da ni a jirgi na shigo Najeriya.
Wallahi mun ji an ce a jirgi aka kawo.
Ka gani?
An ce kuɗin kujera biyu aka biya.
Yawwa.
Ai duwan mutum ɗaya ne.
Eh, ƙwarai ko.
Kuma ina son a ɗaya, ina son ku fahimta.
To.
Kun gani?
Ka ji duwan har bindiga yake.
Bindiga yake.
Allah sarki.
Ji, ina son ku saurare ni.
To.
Idan na fara aiki na na refili, ina bakin guri, ba na son a riƙa shiga min fili.
Allah sarki. Allah sarki.
Saboda shiga wannan gurin yana kayan focusing in manta da abin da ni zan yi a ciki.
Abin da ya sa ka gani na shiga. Saboda damban jiya. Wallahi da aka ringa naushin horo har cikin yan kallo baka hura ba.
Yanzu kwanaki.
Ko sai ya mutu zaka hura.
Kwanaki sai Yanzu kwanaki ina kallo dan kallo iya mun tsinar wata yayi kafa, amma ka ci ka ki ka busa.
Ba wannan ba aikin ku ba ne.
Tun da ka tsakiyar fili fa wani ke zungura tayi da sanda kuma ya ke busa.
Kaga sai ya bushe zai busa.
Sai ya bushe zai busa kenan.
Wannan ba aikin ku ba ne.
Sai ya bushe a lahira zai busa.
Kana ji? Wannan ba aikin ku ba ne, sai ku bari a yanda ne a bisa kan ka'ida yanda aka turo ni daga can Ingila, sai in gabatar da abin da ya kamata ne.
Haka ne.
Ba wai ku za ku riƙa nuna min kuna min connection yanda ni zan yi aiki na.
Haka ne.
Dan gaskiya wani har ga Allah raina ya ɓaci.
Haka ne.
Kuma idan ba ku daina ba, ina ganin ya ɗauka mummunan mataki akan ku. Ma'ana shi ne.
To da Allah.
A ji da.
Fali, zan tambaye ka. Let me tell you one thing.
Okay.
Dan Allah, jirgin da aka ɗauko ka ba jirgin da ake ɗauko jimina ba ne?
A.
A'a. Na yan holiyo ne. Jirgin yan holiyo ne.
Ainihin jirgin
Ai jirgin yan holiyo ne.
To.
Ina ga za ka ji labarin helicopter.
Ya helicopter.
Eh, kanin mai saƙon angulu.
Ya irin mai diran nan kenan.
Dole maka kai ka.
A nan aka ɗauko ni. Ka san ni mu da mu especially mu da ba ma wuce wayannan jiragen helicopter.
Haka ne. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To abin da nake so da ku, idan ba ku daina ba, to ni har ga Allah zan iya ɗaukan mataki, ko kuma in sa ɗan dambe kowa a naushe mai baki.
Ya za mu daina.
Yawa.
Ya
Kuma in sa hukuma.
Mun daina.
Ya za mu daina.
Amma ka ringa hura da wuri.
Eh?
Ka ringa hura.
Ai wannan ba aikin ka ba ne. So ka daina shiga min aiki.
Shi kenan.
Yawa, dan gaskiya yana zai iya ɓaci.
To.
Madalla.
Eh.
To ni kun ga tafiya ta kenan.
To shikenan.
Allah ba mu alheri.
Shikenan.
Masha Allah.
Allah ba mu alheri.
Kaga duwawunsa gyaɗi gyaɗi. Wallahi duwawun ne kurin sai wani motsi ke yi. Wai kai, ai ne duwawun rafalin nan da kwamfuta ce a ciki ba?
Wanne? Ai kullum shekaran jiya na kai shi a gurin mai faci. Ai kullum lura masa iska ake.
A makane da ake wa duwa.
Ai makane da ake masa. Ai duwa makan yana faci. Duk ranar da ya faci sai an liƙe.
Wami na haka da Amma ka san Allah, ni dai nake jin rafalin nan, anya ko ba jimina ce uwarsa ba?
Madalla. Wa?
Daga nesa kaman jimina.
Daga Ingililo aka ɗauko shi.
Ingila ko Ingililo?
Ingililo dai. A Ingililo aka ɗauko shi.
To dala gurin ka akwai mutala ku gurin ka, wala ban karya ba.
Wallahi jiya ba mana liƙi ba.
To ba liƙa muku To shikenan.
Ba liƙa mana ba. Wallahi.
Dala ga ba naira 10 gurin ka.
Gurin Alhaji ne da zan je Gurin Alhaji ne da zan je karɓi kuɗin abinci. Ka san ban karɓi kuɗin abinci na ba.
Shikenan, sai ma haɗu da kai.
Madalla.
Eh, sai ma haɗu da kai. Wannan baki naka gatari ai ba da wurin zaka ƙoshi ba. Dan bakin shi kansa sai ya ƙoshi, cikin zai ƙosa. Wallahi tallahi.